Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da wannan shishigi da katsalandan da ƙasar Faransa ke ci gaba da yi ma ƙasar Nijar a cikin harkokinta tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Makirci na baya-bayan nan da ƙasar ta Faransa ta kulla ma Nijar shine lokacin da ministar harkokin wajen ƙasar ta Faransa Catherine Colonna ta kai wata ziyarar aiki a Abuja, amma watan da ya gabata ta ba ƙungiyar sai da yawo makudan kudade domin a yi amfani da su don ɗaukar duk wasu matakan da suka dace na mayar da ƙasar ta Nijar akan tafarkin demokradiyya, ma'ana a ɗau duk wasu matakan da suka dace domin maido da tsofin magabatan ƙasar ta Nijar akan kujerarsu ta mulki. Dangane da wannan sabon makirci da ƙasar ta Faransa ta kulla ma Nijar, ga sharhin da Bizu Bubakar ya haɗa muna.
Nacin da al'ummar Nijar ta nuna wajen korar dakarun ƙasar Faransa kwata-kwata daga ƙasar nan baki ɗaya. Shi yasa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ala cilas ya hito ya ce ya yarda ya kuma amince zai kwashe dakarun ƙasar tasa ga baki ɗaya daga faɗin ƙasar nan. To amma fa wannan mummunan kaye da ƙasar Faransa ta sha a idon duniya har yanzu kaifinsa bai wuce mata ba. Shi yasa take ci gaba da gudanar da kulle-kulle da makirci da kuma zagon ƙasa domin tozartar da ƙasar mu Nijar a fuskar duniya. Dangance da haka ne ƙasar ta Faransa ta shirya wata irin silma kamar irin yadda ake yi a ƙasar Amurka a Hollywood, inda ta turo sai dai yawo wai ta kai ma Nijar farmaki, ta kawo hargitsi da yamutsi a cikin ƙasar mu. Bayan ta ga sai da yawo ta kasa, duk irin yadda aka yi, hanyoyin da duk aka bi, abin ya ci tura. To sai ƙasar Faransa ta dawo ta janye ƙasar tarayyar Najeriya, ta ware ta gefe ɗaya daga cikin ƙasashen na sai da yawo, ta buga mata hankali, ta buga mata lissahi, rubabben lissahi, cewa za ta taimaka ma wai Najeriya ta samu kujerar wakilci a majalisar sulhu, a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma wai za ta zuba waɗansu makudan kuɗaɗe domin taimaka ma sai da yawo wajen zartar da ayyuka na cigaban al'ummomin sai da yawo. Kai Faransa, sai yau kisan da ya kamata a zuba mu sai da yawo irin waɗannan kuɗaɗe saboda gudanar da ayyuka na cigaban al'umma da kuma raya ƙasashen na sai dai yawo. Sai yau kisan da haka. Wannan ɗin ya ga kana ne a lokacin da ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar ta Faransa Catherine Colonna ta kai wata ziyara a ƙasar tarayyar Najeriya. A can ne ta yi wannan zancen. Bayan haka ƙasar ta Faransa tana ci gaba da bibiyar wuri-wuri, kwada-kwada, gidajen masarautu da kuma shugabannin ƙasashe da sauransu domin ɓata sunan Nijar. A daidai wannan lokaci kuwa mu a nan Nijar, Majalisar Ceton Ƙasar Nijar CNSP ta mai da hankali kacokamno wajen yaƙi da ta'addanci bisa ga goyon bayan da ta samu na 'yan ƙasa waɗanda suka tsaya tsayin daka suka ce ba su buƙatar ganin Faransa da ire-irenta kwata-kwata a nan ƙasar mu ta Nijar, saboda irin zabbar da suka yi ma Nijar yau shekara da shekaru. A daidai wannan lokacin ƙasar Mali da kuma Burkina Faso suka dafa ma Nijar kafaɗa da kafaɗa, yau ake ci gaba da murƙushe 'yan ta'adda, ana fatattakar su a tsakankanin iyakokin nan guda uku. A yanzu haka 'yan ta'adda sai wayo wani wayo kaina suka yi, da yawansu sun gudu sun arce sun bar waɗannan yankuna baki ɗaya. Ganin haka ne sai Faransa ta bullo da wata sabuwar dubara, wani sabon makirci, wai sai ta bi kafofin yada labarai da kuma yanar gizo tana ta bayyana cewa ai wannan nasara da kuka gaji an samu Nijar, ai ba sojojin Nijar ne ba, ba jami'an tsaron ta ne ba, ai sojojin Wagner ne na ƙasar Rasha su ne kenan suna samun waɗannan nasarori, suna fatattaka waɗannan 'yan ta'adda. Ai sozawan Nijar ƙarhin su bai kai ba, ai sozawan Nijar ba su ba ne kaza. Ke Faransa, yau keta za ki kawo wannan bayani a game da cewa wai sojojin Wagner ne ke cin wannan nasara? Ke da kanki ki yi tsaye ki hana sojojin Wagner shigowa wannan ƙasa tamu. Ke da kanki ke Faransa kike ƙoƙarin wannan shaci faɗi, ke da shekara da shekaru, yau fiye da shekaru 10, ki zo kice za ki dafa muna wajen yaƙi da 'yan ta'adda, amma kika kasa. To saboda shi a yau ɗin nan al'ummar Nijar tsaye suke tsayin daka domin kare wannan ƙasa, domin kare martabarta, domin tabbatar mata da cikakken 'yanci bi iznillahi. Saboda haka magabatan ƙasar mu Nijar sun tsaya su ma sun mai da hankali waje ɗaya, sun hito da tsari wanda idan muka bi shi sahu-sahu, aji-aji, Za mu ga hasken al'amarin nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma za mu ci gaba da abin da muka soma da addu'o'i da karance-karance na Alkur'ani da salloli da kunuti da kuma neman goyon bayan ƙasashe danginmu, ƙasashe waɗanda ke dafa muna, domin mu samu mu kakkaɓe dukkanin abin da ke hana ruwa gudu wajen tabbatar muna da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Sannan kuma mu samu mu kawo tsari mu girka wanda zai taimaka mana wajen ɓuɓɓugo da arzikinmu da kuma sarrafa shi ta yadda za mu kula da bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu har sai mun cimma babban nasara ta ƙarshe inda ƙasarmu Nijar za ta samu cikakken 'yanci bi iznillahi.
A can faɗi shugaban ƙasa, shugaban ƙasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da fitaccen ɗan siyasan nan kuma ɗan adawa Guillaume Soro na ƙasar Cote d'Ivoire, wanda ke nan Nijar yau da kwanaki 2. Lokacin da ya fito daga fadar shugaban ƙasan, Guillaume Soro ya shaida ma 'yan jarida cewa ya zo ne ya kai ma shugaban ƙasar ta Nijar ziyarar ban girma, sannan kuma ya yi masa godiya game da izinin da shugaban ƙasar ta Nijar ya ba jirgin da yake ɗauke da shi ya sauka a filin jirgin sama Diori Hamani nan birnin Yamai, bayan da ya fito daga gudun hijiran da ya tsawon shekaru 5 a ƙasashen duniya. Hakan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin muhimmanci ga wannan karramawa, wannan kulawa da aka yi wa Guillaume Soro ba, in ji shi. Dalili kenan ya ga ya dace ya tsaya ya yi ma magabatan koli na ƙasar ta Nijar godiya dangance da wannan karamci ko karramawa da aka yi masa, tare da fatan Allah ya ƙarfafa danƙon zumuncin da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Cote d'Ivoire ta fannin harkokin diplomasiya da kuma zamantakewar yau da kullum da har ila yau ke akwai a cikin ƙasashen guda biyu. A ƙarshen makon da ya gabata an gudanar da wani taron koli tsakanin shugabannin ƙasashen Afirka da kuma shugabannin ƙasar Saudiya a Riyadh, babban birnin ƙasar na Saudiya. Shi dai wannan taro babban makasudinsa shine tattaunawa akan hanyoyin da za su taimaka don inganta hulɗa ta fannin tattalin arziki tsakanin ƙasashen Afirka da kuma ƙasar ta Saudiya. Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan ne Ali Muhammad Lamine Zeine ya wakilci ƙasar Nijar a wajen wannan taro, ya kuma yi amfani da wannan dama domin tattaunawa da wasu manyan shugabannin ƙasashen nahiyar ta Afirka, waɗanda ba shakka ya yi magana da su, ya tattauna da su akan halin da ƙasar Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. A taƙaice dai za a iya cewa wata sabuwar alƙibla ce ta fannin diplomasiya sabbin magabatan ƙasar ta Nijar suka ɗauka domin maido da martaba da kwarjinin Nijar a idon duniya. Mu sake waiwaya har ila yau Biza Bubakar dangane da wani sharhi da ya haɗa mana dangane akan wannan zance.
Da sannu nasarorin ƙasarmu Nijar sai bayyana suke yi ƙarara a fuskar duniya. Kyaukyawan misalin haka shine taron kwanan baya-bayan nan da aka yi a birnin Riyadh, wanda ƙasar Saudiya ta tsara tsakaninta da ƙasashen Afirka, inda ƙasarmu Nijar ta kafa turken dawowarta a dandalin diflomasiyyar duniya. Akan haka ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da ya wakilci shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya yi fashin baki na gaske akan manufofin Nijar, sannan ya kuma tattauna da shugabannin ƙasashen Afirka da dama tare da isar musu da gaisuwa ta musamman ta zumunci ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Shugabannin ƙasashen da aka tattauna da su aka kuma gaisa da su su ne shugaban ƙasa Bola Tinubu na ƙasar tarayyar Najeriya, wanda yake jagorancin ƙungiyar sai dai yawo a yanzu haka, da kuma Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, wanda har hoto ma suka yi na gaisawa da shi da Firayim Minista Lamine Zeine cikin annashuwa, ba dan komai ba sai dan ya san wane ne Lamine Zeine a sha'anin kuɗi da kuma tattalin arziki, saboda mukamin da Lamine Zeine ya riƙe tsawon shekaru 3 a bankin cigaban ƙasashen nahiyar Afirka ta BAD a matsayin wakilin bankin a birnin Abidjan na ƙasar ta Cote d'Ivoire. Sannan Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gaisa da Azali Assoumani, shugaban ƙasar Komor kuma jagoran ƙungiyar tarayyar Afirka ta UA. Daga bisani ya gaisa da Faustin Archange Touadera na ƙasar Centrafrique, jagoran CEMAC, ƙungiya ce takwarar CEDEAO wacce ta haɗa ƙasashen nahiyar Afirka na tsakiya. Bayan haka Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine na Niger ya gaisa da Umaru Sissoco Embalo, shugaban ƙasar Guinea Bissau kuma tsohon jagoran CEDEAO. Sannan ya gana da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Debi Itno, kafin ya gana da Muhammadu Doumbouya na ƙasar Guinea Conakry. Ƙasashe guda biyu, Chadi da Guinea Conakry, waɗanda suka bayyana ma Niger goyon bayan su Tun kofin har wannan lamari na ƙoƙarin kwato 'yancin Nijar da kuma tabbatar mata da martabarta. A taƙaice dai suna da yawa waɗannan magabata na Afirka da ke fafatakar wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Afirka, musamman ma a Nijar. To wannan babban nasara ta diplomasiyar ƙasar mu Nijar sakamakon wani jan ƙoƙari ne na magabata da suka yi a asirce a cikin 'yan watannin nan na jagorancin gwamnatin wucin gadin Nijar a ƙarƙashin jajircewar mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, madugun tsarin mulkin soja na CNSP da ke gudana cikin aminci, wayo, nazari da kuma hangen nesa. Wannan babban martabar Nijar da ta dawo a fuskar duniya kamar yadda canda ta kasance a lokacin da Nijar ke faɗa a ji a sahun ƙasashen duniya, inda ta tura wakilanta a ƙungiyar tarayyar Afirka ta OUA da kuma majalisar ƙasashen musulmi ta OCE da dai sauransu. To a yau samun dawo da wannan martaba ta Nijar ya danganta ne da ƙoƙari da kuma jajircewar Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda yake sananne a nan cikin gida da kuma waje, sannan kuma ƙwararre ne a aikinsa. Abin da yasa kenan tun farko General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar ceton ƙasa, ya kira shi kuma ya bashi wannan amana, amana ta zartar da tsarin ceto Nijar daga halin ha'ula'i. A daidai wannan gabar sai mu jinjina ma aminan Nijar, 'yan uwanmu na kud da kud da suka tsaya ma ƙasar mu Nijar da goyon bayansu da kuma taimakon su tun farkon wannan al'amari. Ƙasashe aminai cewa da ƙasar Burkina Faso da kuma Mali, waɗanda muke ƙawance da su a cikin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel AES, waɗanda kuma suka nuna mana so da ƙamna. Haka zalika ba za mu manta ba da ƙasar Togo, wacce ke faɗi tashin sulhunta wannan lamari tare da shige mana gaba kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Amurka wajen korar da muka ma dakarun Faransa daga ƙasar tamu ta Nijar, domin tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken yanci, ko da Faransa ɗin taƙi ko taso sun waura takuri, bakin alƙalami ya riga ya bushe, duk da take-taken da Faransa ɗin ke yi na tozartar da ƙasar mu Nijar a fuskar duniya, inda kamar yadda kuka sani a wannan taron baya-bayan nan na birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, Faransa ta yi ta kurɗe-kurɗe, ta yi ta shige-shige domin neman hana ma ƙasar mu halartar wannan taron. To sai dai ta Allah ba ta ba. Yau taron an riga an yi shi, kuma magabatan ƙasar Nijar sun halarci taron. Daɗin daɗawa kuma sun zamana a teburi ɗaya da su da karnukan da Faransa ke turo mana, inda Nijar ta yi jawabi gamsashe a gaban idon duniya, kuma dole dalat aka saurare mu. Wannan kuwa ba ƙaramin walakaici ba ne makiyan Nijar suka sha a idon duniya, makiya na cikin gida da na waje masu mugun nuhi ga ƙasar mu, 'yan bakar anniya da ke fatan ganin Nijar ta tarwatse a cikin 'yan kwanaki kalilan na takunkuman da suka sa aka kakaba mana. To sai dai sun jahilci zarumtar al'ummar Nijar, sannan sun jahilci juriya da hankuri da kuma jajircewar 'yan Nijar da magabatansu da ke jagorancin wannan gwamnatin wucin gadi domin tsamo Nijar da garimar da su ne umul aba'isal jefa ta a ciki. A yau duk masu shakkun haka to su kuka da kansu, saboda kutunsu bai ma soma ba tukuna. Waɗannan nasarori da suke gani to soman taɓi ne, kunnuwa ne, jakkan na baya, saboda cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki nan ba da daɗewa ba waɗannan takunkuman gabaki ɗaya za a kakkaɓe su, a ɗebe su, a jefar, saboda mu samu mu ci gaba da cuɗanyar juna a tsakankaninmu mu 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma. Wannan kuwa shine zai ƙara kafa wani babban tarihi na biyu ga 'yan Nijar a cikin gugurmayar ceton ƙasa da lamun ma duk wata barazana ko wahala har sai an cimma gaci, gaci na jin daɗi da kuma walwala ga duk lahirin 'yan Nijar, albarkacin inna ma'al usrin yusra bi iznillahi.
To lokacin da yake ƙasar ta Saudiya, Prime Minister ya gana da 'yan uwa 'yan Nijar da ke zaune a birnin Makka, inda ya tattauna da su akan halin da ƙasar ta Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulkin da ya gabata. A taƙaice dai Prime Minister ya tabbatar musu da cewa komai na kan hanyar tafiya daidai yadda ya kamata a cikin ƙasar nan. Aka sayan rudani da zantattuka ba digi da waɗansu ke yadawa daga wannan wuri zuwa wancan. Gama shugaban 'yan Nijar mazauna birnin na Makka da ƙarin bayani dangane da wannan ganawa da suka yi da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Eh, mun zo mun tantamna da shi saboda cikin yanayin ƙasar tamu da take ciki, kuma da kira da gwamnati ta yi, mun amsa sosai kuma mun ji daɗin abin nan. Insha Allah muna goyon bayan gwamnatin, kuma duk mutanen da gwamnatin ta kirayo su kama aiki mutane ne wanda dama sun yi aiki kuma an ga aikin su iya da kyau, shi yasa muke jin daɗi, kuma mutane ne wanda suke son a haɗa kai saboda amma ƙasa aiki. Insha Allah kuma mu muna goyon bayan su 100%. Insha Allah kuma sun amshe mu da hannu biyu, mun ji daɗi. Sai dai mu yi fatan Allah kare su, Allah kiyaye ƙasar mu, Allah ka mu sabon arziki, Allah ba mu haɗin kai. Insha Allah muna da gidauniya ta musamman wanda muke nan gayi, muna kira 'yan ƙasa duka wanda suke nan Saudiya su ka gudunmuwarsu mu taimaka ma ƙasar mu, saboda in ƙasar mu ta yi kyau mu ne ta ma kyau, in ƙasar mu ta lalace ta mu ce ta lalace, ba mu da wani waje wanda ya Nijar. Insha Allah muna tare da gwamnatin mu, mun kama mata kuma muna ta'adda.
To har ila yau Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da 'yan uwan 'yan Nijar da ke zaune a birnin Madina. A nan ɗin ma ya tattauna da su akan sabbin manufofin da hukumomin ƙasar nan suka sa gaba, musamman kafa asusun ceton ƙasa ko kuma gidauniyar ceton ƙasa da aka yi a baya-bayan nan. Dangance da haka ma 'yan Nijar da ke zaune a birnin na Madina sun yi amfani da wannan dama domin miƙa ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine gudunmuwarsu a cikin wannan gidauniya ko kuma asusu.
Wannan delegation kin Nigeria ne wanda mazauna ƙasar Saudiya su ne a bisa wannan kwamitin na ceton ƙasa da aka ce ana tarbace, shi ne suka yi ƙoƙari suka samu miliyan 6 da jika 200, sai muka ce 400, sai muka ce bala ta zamana a gurinmu wadda mu dufa ta tun daga wanda za su kai ta shugabanninmu. Dama an yi ne don ƙasa, an yi ne don a taimakawa ƙasa. To bayan haka shine muka ce to bari mu kawo musu wannan a ci gaba da farawa kafin mu ga abin da Allah ka daga baya, insha Allah shi ma ma'aika.
Allah saka muku da alkhairi. Allah sa ku yi zaman lafiya da kuke cikin su. Ku ci gaba da addu'a, Allah sa ƙasar mu ta zama lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah sauko mana arziki. To mun gode.
Shugaban gwamnatin ƙasar nan Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ɗazu-ɗazun ne ya dawo gida fitowa daga Riyadh da ƙasar Saudiya, inda ya je domin wakiltar Nijar a wajen taron kolin da nake magana ɗazu-ɗazun nan. Lokacin da ya iso a filin jirgin sama Diori Hamani ya samu tarbe na musamman daga ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, General Salifou Mody. Bayan tarben da aka yi masa, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da tawagar ƙasar Turkiya da ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ta Turkiya Ahmed Yildiz, wanda ya zo nan Nijar dangane da wata ziyarar aiki. Sannan na ceton ƙasa ko kuma gidauniyar ceton ƙasa na ci gaba da samun gudunmuwa daga wasu 'yan Nijar. Ko a ranar yau shugabar wannan asusun Madam Bra Rick Jarmakwai ta karɓi taimako daga wajen wasu bayan Allah 'yan ƙasa da suka ba da nasu taimakon ko kuma tasu gudunmuwa.
Na ga yarinya ta taho ta ba ku 160, ni ko ina riƙe da jika 5, na ce a bari in kawo muku jika 5 ɗin nema in shiga cikin ƙungiyar waɗanda masu taimako. Wannan abun niyyar da kuka ɗauka, Allah sa ku ci gaba da ita, kuma Allah sa duk 'yan Nijar kowane ya kawo taimako ne ko duk yanda yake abin da ka ba da, Allah sa mai albarka.
Mutanen masu su ne sun sa abun ga hannu ga juna. Sun samu abun ga to kuɗin da ne ban san ko mina na wani san jika 300 irin 326 100 francs.
Jika 326.
Jika 360.
Ate ate ate.
To ma da lafiya.
Mun gode Allah da ya gwada mana Wangara. Abu gobe ya zo ya yi zagi ya ce shi ya ba mu wani abu. Saboda haka babu yaro babu babba, duk wurin da mutum yake ya yi ƙoƙari ya kawo nashi. Mu mun yi ƙoƙari mun kawo namu, waɗanda ba su zo ma su yi ƙoƙari su zo, tunda maganan ƙasa ce, kowa ya sa hannun shi, saboda gobe ka buga gaba ko yi gaban yaranka da jikoki ka ga abin da an kai wanga shekara. Mun gode kuma da sojawa da sun kawo kai, mun gode, Allah ya sa abin ya ci gaba kuma.
Mun zo da sunan wannan ƙungiya domin mu kawo namu gudunmawa wanda ake yi dangance da wannan tafijawa ko in ce ci gaban ƙasa gabaki ɗaya. Mun zo da kuɗi 2 miliyan 500, wato miliyan 2 da jika 500.
Gudunmawanmu da muka zo da shi na mutanen region Tilaberi baki ɗaya wanda suke cikin ƙasar Benin da zama.
Wani mun kawo tarbace suna neman nan, mun kawo namu. Mun dai mun fita na maro. Kwara kan sigi ne yora izu kwara. Amma dai mu muna cikin daji, wurin na yana kira Bunna. Wurin ne mun fita. Muna yi noma rana, aiki mun dai noma rana na aiki mu. Amma mun dai ban da ƙarfi. Muna so dai so yanzu dai alhamdulillahi muna kwance lahiya, muna tashi lahiya, alhamdulillah. Da dai muna dare nan ban kwana, amma yanzu alhamdulillah muna tashi lahiya, muna ci lahiya, mun gode dai Allah, Allah mu ci gaba.
Kuɗin miliyan 1 ne. Don ma'aikata da su da abokan hulɗarsu sun kai wannan ƙoƙarin. Kenan muna tsammani nan zuwa kaɗan can magabatanmu na can Saudiya, Allah insha Allah, in Allah ya yarda, za su bi taitayi kamar yadda muka yi insha Allah.
Mun zo da sunan troupe théâtrale ta Yaji Dogo. Da mun kaɗan tattauna mun ce to mu ma wannan abin ba a bar mu baya. Mun kai wannan ɗan ƙoƙari mun ka samu ɗan abin da ni miƙa mata shine contribution ke mu cikin wannan aiki na ƙasa. Merci.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Damagaram ya kira wani taro domin tattaunawa akan sakamakon damunar bana ta fannin abinci na mutane da kuma dabbobi. Dangance da haka, ga wakilinmu Kasu Muntari ɗauke da rahoto dangane da sakamakon wannan taro.
Wannan babban rangadi na mai girma wato gwamnan jihar Damagaram, wanda zai kai shi cikin lungunan wato jihar Damagaram, gabas da yamma, gusum da arewa, ina ne departament kamar guda 10 waɗanda ke kumshe a cikin ita wannan jiha, shine ya je domin ganin a taƙaice irin yadda za a riƙe sakamakon damunar bana a cikin ita wannan jiha, haka da sha'anin kiwo da sha'anin haƙo da ruwa da dukkan waɗansu abubuwa na rayuwar al'umma a cikin ita wannan jiha. Don haka ka kama daga karkarar Damagaram Takaya har zuwa wato karkarar Taskayar, wanda kamar yadda aka sani wato ƙasa ce ta kiwo, bayan an biyo daga departament ɗin Gure. Wannan tawaga a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha a ko'ina ta samu kyakkyawan tarbe tubarkalla daga al'umma maza da mata a ƙarƙashin inuwar prefe-prefe daban-daban na waɗannan yankuna, alamar tabbatar da cewa al'umma na goyon bayan sabon mulkin nan na sojojin ƙasar nan tamu. A sahun gaba shugaban majalisar sojoji domin ci gaban ƙasar nan tamu da ake kira da suna CNSP, General de Brigade wato Abdurrahman Tchiani, da kuma fara ministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo abin ya faranta mashi rai ƙwarai da gaske, don haka a ko ina yake amfani da wannan dama domin isar ma al'umma gaisuwar wato waɗannan magabata. Sannan kuma abin da ya shafi wannan sha'anin damina a cikin ita wannan jiha, an gano cewar an samu kasawarta wurare wato da dama, wani wurin alhamdulillahi, wani wurin kwata-kwata ba a samu ba, wani gurin kuma daidai ruwa daidai tsaki. Bayan haka an samu wato bullowar fara da kuma waɗansu cije-cijen kwari waɗanda suka kawo illa ƙwarai da gaske a bisa kan ita wannan damuna. A jumulce an tabbatar da cewa wannan al'amari na damuna dai bana a cikin jihar Damagaram an yi kwalliyar, amma kwalliyar bata biya kuɗin sabulu ba. Wannan al'amari ne daga Allah madaukakin sarki. Albarkacin doguwar muhawara da aka yi tsakankanin mambobin wato tawagar ta gwamnan jiha da al'umma na waɗannan yankuna, an ƙididdige irin gudunmuwar da tubarkalla hukumomin ƙasar nan suka kawo ta hanyar ba mutane kuɗaɗe tsaba, ko su yi aiki a rarraba musu kuɗaɗe, ko kuma a rarraba musu cimaka cikin farashi mai rahusa, ko kuma a taƙaice a rarraba musu ita cimaka kyauta. Wannan ya sa duk wani farashin cimaka a cikin karkara kuɗin ya sauka, haka a dukkan faɗin kasuwanni daban-daban. Gwamnan jihar Damagaram yakan unhani da wannan dama domin tattaunawa da jama'a bisa kan fannoni daban-daban waɗanda suka jibanci al'amarin wato tafiyar ƙasar nan tamu. Daga ciki har da maganar tsaro, akwai maganar wannan dan ƙareren takunkumi wanda waɗansu ƙasashe a ƙarƙashin inuwar yawo suka lafta ma ƙasar nan tamu ba gaira ba ba. Akwai maganar wannan babban taro na ƙasa gabaki ɗaya da za a yi. Akwai maganar jayo hankalin jama'a bisa kan maganar ƙin biyan diya.
Akwai zancen kau da duk waɗansu al'amuran siyasa game da tafiyar bariki a cikin ƙasar nan tamu. Akwai maganar kau da rikici tsakankanin manoma da kuma makiyaya, da yadda ya kamata mu yunkura mu ci gaba da roƙon Allah malaukakin sarki don samun ci gaba a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Sannan kuma mai girma gwamnan jiha yakan taɓo ɗaya daga cikin muhimman program da magabatan ƙasar nan yau suka saka a sahun gaba a ƙarƙashin inuwar shugaban ƙasa General Brigade Abdurrahman Tchiani, shine wannan program ta inganta duk waɗansu ayyukan samun cimaka ingantatta da kuma harkar kiwo ta kowane fanni. Wannan ya faranta ran al'umma ƙwarai da gaske a cikin karkara.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau a madadin dukkan.